Staff, masu ba gwamna shawara, mai girma shugaban jam'iyya ta NNPP reshen jihar Kano da sauran shugabanni da masu girma 'yan majalisar tarayya da majalisar jiha waɗanda suke wannan guri, manya-manyan shugabannin hukumomi na gudanarwa na gwamnatin jihar Kano, 'yan uwa, tsofaffin abokai kuma abokan tafiya a wannan lokaci da muke ciki, musamman shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Awal Lawan Arakosu, babban ƙanina shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam, Honorable Mudassir Aliyu, sai kuma tsoho mai kamar matasa, Honorable Ado Tambai Kwa, shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Manyan jigajigan tafiyar waɗannan shugabanni da ɗumbin magoya baya maza da mata da kuka rako su wannan ɗakin taro mai albarka, sai kuma 'yan uwa su ma membobi na jam'iyyar NNPP da Kwankwasiya maza da mata, 'yan jaridu, har ma da jami'an tsaro. Kuna ganin su sun tara ko'ina saboda suna so su kare lafiyar ku, su tabbatar an yi taro lafiya, an gama lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina jin a tarurruka da muke yi, na daɗe ban ji farin ciki da jin daɗi irin wannan rana a wannan taro.
Allah ƙara maka lafiya.
Babu shakka wannan taro ko ba komi ya nuna abin da Aranko suke cewa yana cewa siyasa daidai da zamani. To yau na yarda siyasa daidai da zamani. A yau shugabannin ƙananan hukumomi guda uku da ɗumbin magoya bayansu, kansiloli, magoya baya ta ko'ina, yau sun yanke wa kansu hukunci, sun ce suna so su zo a yi siyasa daidai da zamani tare da su.
Wannan siyasa ta yi daidai da wannan zamani da muke ciki ta hanyoyi da yawa. Mu siyasar mu a yau siyasa ce ta taimakon al'umma, ba siyasa ce ta babakere ba, siyasa ce ta tallafa wa matasa maza da mata, ba siyasa ce ta ba matasa ƙwaya da kayan ta'addanci. Siyasa ce ta tallafa wa mata su samu sana'o'i, su dogara da kansu domin su taimaki iyalansu baki ɗaya. Kuma siyasa ce ta dawo da martabar jihar Kano ta kowane fanni. Shi yasa da aka ce wannan mutane shugabanni guda uku sun dawo jam'iyyar mai albarka, jam'iyyar NNPP, babu shakka ne ban yi mamaki ba. Domin ɗaya bayan ɗaya na san waɗannan bayan Allah guda uku. Na san halayyarsu, kuma na san abin da ya dame su na san su taimaka wa al'ummar ƙananan hukumominsu. Amma sun samu kansu a wani yanayi a cikin azzalumai wanda su da ba su san azzalumai ba ne waɗancan mutane. A cikin mutane waɗanda su ala kulli halin kansu suka sani da 'ya'yansu, ba al'umma suka sani ba, ba al'umma suke so ba. Kuma sun samu kansu a yanayi wanda al'ummar ƙananan hukumominsu sun riga sun zaɓe su a cikin wannan jam'iyyar, babu yadda za su. Amma mun sani zuciyoyinsu suna tare da talakawansu wanda suka zaɓe su a wannan lokaci. Saboda haka sun yi haƙuri, sun yi iya abin da za su yi na taimakon al'umma. A yau wa'adin dukkan ƙananan hukumomi ya ƙare. Tun a jiya abubuwansu sun ƙare. A ranar Litinin Allah ya kai mu, za mu yi bayi-bayi da dukkan shugabanni na ƙananan hukumomi a Kano.
Allah zaba ma shugabanni na gari.
Waɗannan 'yan kishin jiha, 'yan kishin ƙananan hukumominsu suka ga ya dace su dawo gida, su haɗu da 'yan uwansu da abokansu da al'umma domin a haɗa kai a ciyar da wannan jiha tamu gaba.
Akwai tausayi.
Muna so mu amfani da wannan dama a maimakon gwamnatin jihar Kano da jam'iyyar NNPP da kuma al'ummar jihar Kano mai muku barka da zuwa. Mai muku godiya saboda wannan jajircewa da kuka yi, kuka gaya wa kanku gaskiya cewa wannan tafiya ita ce tafiyar.
Ita ce gaskiya.
Tun da halayyar ku ba irin tasu ba.
Gaskiya ne gwamna. A cire.
Muna gode muku saboda yadda kuka ɗebo zunzurutun matasa, maza da mata, kuka janyo su suka shigo wannan tafiya ta mu mai albarka. Muna so mu tabbatar muku kamar yadda nake Tafiyar mu gidanku ce baki ɗaya da ku da magoya bayan ku. Muna so mu gaya muku daga yau, daga wannan taro mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. In Allah ya yarda, kamar yadda kuka ga ‘yan uwa, kuka ga abokan tafiya magoya baya, in Allah ya yarda za mu haɗa kai da ku mu ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano ayyuka na alkhairi, mu tabbatar da cewa mun samu haɗin kai kuma mun yi abin da ya kamata. Daga wannan rana dukkan tarurruka da za mu dinga yi na jam'iyya na dattawa, in Allah ya yarda waɗannan shugabanni za su shiga tare da su za mu yi. Haka kuma ku magoya baya za mu ci gaba da riƙe ku in Allah ya yarda kamar yadda ya kamata. Kun yi sa'a, waɗannan bayan Allah suna da goyon bayan ku kuma suna ƙaunar ku, kuma ku kun sani duk inda suka je ba za su guje ku ba, da ku za a yi duk abin da ya kamata. Saboda haka kuma da kuka rako su wannan ɗaki na taro, muna yi muku godiya ta musamman. Ina so na yi kira da shugabancin jam'iyya, musamman shugaban jam'iyya yana wannan guri, to muna kira da shugabancin jam'iyya da a riƙe waɗannan bayan Allah yadda ya kamata. Muna kira da sauran 'yan jam'iyya da magoya bayan Kwankwasiyya, ku sani 'yan uwanku ne, saboda haka babu bambanci, tare za mu ci gaba da yin ayyuka, 'yan uwanku ne, abokanku ne. Musamman 'yan social media, muna kira gare ku, ku ci gaba da yaɗa wannan manufa ta zamani, siyasa daidai da zamani, kuma ku tabbatar da cewa kun haɗa wannan magana da Kwankwasiyya amana. Daga yau duk abin da za ku yi na yaɗa manufofi, to a ci gaba da yaɗa manufofi da abubuwa na alkhairi waɗanda waɗannan shugabanni suka yi a baya, da kuma waɗanda in Allah ya nufa Allah zai ba su iko da guraben da za su ci gaba da yi muku ayyuka na alheri baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama, shi kansa jagora uban tafiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mu yi mishi murna. Na tabbata inda duk yake a wannan lokaci, kamar yadda 'yan social media suke ta yaɗawa a yanzu live, na tabbata yana nan cike da farin ciki na cewa waɗannan 'ya'ya nashi ga su yau da ɗimbin magoya baya sun dawo sun yi masa mubayi'a, sun yi wa jam'iyyarsa mubayi'a. Saboda haka muna taya shi murna, kuma muna tabbatar masa cewa waɗannan mutane da Gaske suke yi, sun taho ne domin a haɗa kai a ceto rayuwar al'ummar jihar Kano, a taimaka musu, a taimaka wa matasa. A wannan gaba nake muku fatan alheri, nake ƙara yi muku godiya,
Ƙara ma lafiya.
tabbatar muku da support haɗin kanmu a kowane lokaci. Haka kuma nake ƙara gode wa al'ummar jihar Kano na irin goyon baya da suka dinga ba mu da addu'o'i, kuma muna roƙonsu saboda irin yanayi da wannan ƙasa ta shiga na wahalhalu, musamman na abubuwa da suka shafi harkar rayuwa a yau da kullum. Gwamnatin jihar Kano tana sane da irin waɗannan wahalhalu, kuma tana ƙoƙarin ci gaba da ɗaukar matakai na yadda za a samu
Allah ya baka nasara.
A tallafa wa talakawa, musamman hanya ta rage farashin abubuwan masarufai da kuma samun hanya na ci gaba da sayo abinci domin a raba wa talakawa al'ummar jihar Kano. Muna nan da abubuwa musamman na samar wa matasa ayyukan yi da mata mu sama musu sana'o'i da sauran abubuwa na ci gaba wanda lokaci ya ƙure, sai dai wani lokacin Allah ya za mu ci gaba da yi muku bayani. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kawunan mu. Allah ya ƙara tabbatar mana da
Ƙara ma lafiya.
Allah ya kawo mana arziki da wadata. Yadda kuka zo wannan guri lafiya, cikin farin ciki, cikin annashuwa, aka yi taro lafiya, aka gama lafiya.